Son haka?
Gaskiya abinda sauran mawakan suke wanda ba na so, saboda har idan da a fara tafiya na gaskiya, a ciki ana samun munafurci, ana samun envy, ana samun hatred. Duk wani tafiyan da ku idan ba za ku dinga faɗa maka gaskiya ba.
Amma kuma in na lura da wani abu a cikin garin Shandam, kamar kuna da manya-manyan 'yan siyasa wanda ya kamata a ce sun samu promoting, mawaƙan cikin garin Shandam su samu promoting daga gurin 'yan siyasan da ke ƙasansu. Me ne ya sa hakan ba ku samu neman haɗin kansu don su nuna ku a duniya ba?
Good. Abin da ya sa gan ba, saboda su wanda za ka iya samu su je su linking naka da 'yan siyasan ba su da kishi ba.
Ba su da kishi.
Ba su da kishi akan ka ko kuma anything pertaining entertainment ne, suna ganin kana yin abun banza ne.
Haka ne. Ok, na fahimce ka dai, kamar in kana waƙa ana ɗaukan ka kai mutumin banza ke.
Ka ba ko kana comedy, anything pertaining entertainment, abun da dai nishaɗantar da mutane, duk abin da dai nishaɗantar da society, ana ganin kana abun banza ne, da maka ɗaukan mahaukaci.
Da a ɗauke ka kai ba mutum ne mai tarbiyya An ce akwai waƙa da take ɗauke da nishaɗantarwa ne, akwai waƙa kuma da zaka ji an yi ta wannan faɗakarwa ne.
kai ba mutum mai tarbiyya ba.
To menene wanda har zaka iya nuna wa masu kallon mu don su fahimce ka akan cewa me yasa suke aibata mawaƙi su ce shi mutumin banza ne?
So kun da haka maganan aibanta mawaki a ce mutumin banza, sometimes suna yi saboda yanayin inda kake associating. Ka san wani duk wani abu na kiɗe-kiɗe ya ga mata domin crush da kai mata gayu, wani me wani sa sutura wani iri kaza, duk wannan abu shi suke define na mutum na shi. Kuma su da ban san cewa waƙa yana nan kamar sako ne, is a message. Yanzu a haka ya kasance ya tsinci kanshi a cikin fushi ne da tashin hankali na rayuwa. Amma idan dai ɗauka waƙa ya sa a kunnen shi ji, hankalin shi zai iya dawa daidai, kuma zai iya hankalin shi zai iya kwanciya.
Wannan haka ne. Wani irin jan hankali ne yanzu zaka iya mama mawaƙa da yanayin shigan da suke yi, da kace ana fasara su da in mutum ya yi shigan da bai dace ba ana masa kallon kamar mutumin banza? Yanzu wani irin shawara zaka ba ma 'yan uwanka mawaƙa, ko da mawaƙan Hausa ne, ko da na hip hop ne, ko da na gospel music ne?
Abin da zan faɗa musu akan maganan dressing ko kuma wani abun nan, shi sa sutura baya nuna cewa kai mutum ne mai kima da daraja, kuma sa sutura baya nuna kai mutumin banza. Inda sa sutura yana nuna wani abu, da Allah subhanahu wataala bare ce shi yana duba zuciya ba. Akwai wanda suke su malamai ne, su kofin malamai suna yin abun banza. Akwai sufofin pastor suna yin abun banza.
Haka ne.
Wani za ka gan shi dan iska ne, amma zuciyar shi ya fi naka kyau, kai kana ganin shi haka ne.
Wannan haka.
To ba wani abu ba.
A yanayin tafiya ta harkan waƙa, wani challenge ne ka taɓa fuskanta akan wannan tafiyar da kai?
A ai challenge da yanzu zan faɗa ba wai mani ɗaya bane ba ai.
Haka ne.
Ba duka artist na S-Town.
Zauren tattaunawa.